Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasih Garba ne tare da Yusuf Aliyu Harande da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Juma'a 31 ga watan Disamba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Yusuf da kanin labarai.
An buƙaci da a gudanar da zaɓe a ƙasar Mali don komawa ta farkin demokuraɗiyya. Ƙungiyar Taliban ta haramta aske gemu a Afghanistan. Dangantaka kuwa na ƙara tsami tsakanin Amurka da Rasha.
To, kanin labaran kenan. Bayan kashi na farko na labaran duniya, za a ji cewa gamayyar sojojin Najeriya da Nijar sun hallaka mayaƙan Boko Haram sama da 20, har babban kwamandan rundunar gamayyar na cewa.
Yanzu ma da nake ma magana, muna nan muna filin daga, muna operation sharan fage, kuma Allah na ba mu nasara sosai.
To sai dai kuma a can jihar Neja ta yankin tsakiyar Najeriya, ana zargin cewa 'yan bindiga na iko da garuruwa wajen 300.
In sun yadda ka je gona ka je, in sun yadda ka je ka ciro hatsi ka ciro, in sun yadda ka tsaya unguwa ka tsaya, in kuma ba su yadda ba, duk yanda suka yi haka ake.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji shirin Manuniya wanda Isa Lawan Ikara ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkan ku da asuba, ta da fatar an wayi gari lafiya. Wani taro a Mali da aka ɗorawa alhakin ba da shawara na jadawalin gudanar da zaɓuɓɓuka bayan juyin mulki da soji suka yi a ranar Alhamis. Taron ya ce a jinkirta zaɓe da aka shirya yi a watan Fabrairu da watanni 6 zuwa shekaru 5 saboda matsalolin tsaro. Da farko gwamnatin rikon kwarya ta Mali ta amince da gudanar da zaɓe a watan Fabrairun shekara ta 2022, watanni 18 bayan da wani ɓangaren soji ƙarƙashin jagorancin Kanar Assimi Goita ya hamɓarar da gwamnatin shugaba Bubakar Ibrahim Kaita, amma an samu ci gaba ɗan kaɗan inda ta ɗora laifin rashin tsari da tashe-tashen hankula a arewaci da tsakiyar ƙasar. Ƙungiyar ECOWAS, babbar ƙungiyar siyasa da tattalin arziki a yammacin Afirka, ta kakaba takunkumi kan waɗanda suka yi juyin mulkin, ta kuma yi alkawalin ƙarawa idan Mali bata samar da wani shiri ba na zaɓe a watan Fabrairu daga yau 31 ga watan Disamba. Kwanaki kaɗan bayan da mahukuntan Taliban na Afghanistan suka sanya dokar hana zirga-zirga a kan mata, wata sabuwar doka da ta ba da shawara cewar masu sana'ar aski su daina askewa ko kuma yanke gemu na jama'a, suna masu cewa hakan ya saba wa addinin Musulunci. Muryar Amurka ta sami kwafi na umarni da ma'aikatar kula da nagarta da rigakafin ta'addanci ta bayar a wannan makon. Wani jami'in Taliban da ya raba ainihin jawabin cikin yaren Pashto, duk da haka manyan shugabanni ba su tabbatar da hancinsa ba. Lokacin da Muryar Amurka ta tuntuɓi wani mai magana da yawon ƙungiyar Taliban, Zabihullah Mujahid, bai musanta hancin wannan umarnin ba, amma ya ce har yanzu yana ƙoƙarin samun bayanai game da dokar. Dokar ta yi nuni da ayoyi da dama daga cikin Alƙur'ani da kuma hadisai game da bin duk wani koyarwa na annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. A jiya Alhamis shugaban Amurka Joe Biden da takwaransa na Rasha Vladimir Putin sun yi wata ganawa ta wayar tarho a game da ci gaba da jibge sojojin Rasha a kusa da Ukraine. Wannan wani sabon zagayen tattaunawa ne na shugaba da shugaba yayin da Kremlin ke ƙara yin kira da ba da tabbacin tsaro tare da gwada harba makamai masu linzami don tabbatar da buƙatarta. Mai baiwa shugaba Vladimir Putin shawara kan harkokin waje, Ya ce Biden ya sake jaddada barazana da Amurka ke yi na ƙaƙabawa Rasha sabbin takunkumi idan har ta kai ga ta'azzara ko kuma mamaye yankin na Ukraine, inda shi ma Vladimir Putin ya mayar da martani da gargaɗi irin nasa cewa irin wannan mataki na Amurka zai iya haifar da wargazar da alaƙa ga baki ɗaya. Rasha ta girki aƙalla dakaru sama da 100,000 a kusa da Ukraine, kuma Putin ya ƙara zaburar da buƙatarsa ta lamuni da zai hana NATO faɗaɗa zuwa cikin Ukraine.
An jima kaɗan Yusuf zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya. Kamar yadda aka ji a gabatarwar mu, rundunar gamayyar sojojin ƙasashe ma'abuta yankin tafkin Chadi ta hallaka mayaƙan Boko Haram sama da 20 baya ga barnar da ta yi musu da kama wasu mayaƙan da kuma makamai. Daga Abuja ga Hassan Maina Kaina da cikakken rahoton.
Ko da baya ga halaka mayaƙan na Boko Haram sama da guda 20, dakarun kawancen ƙasashen tafkin Chadin kazalika sun kuma ragargaza motoci biyar na Boko Haram da aka girke masu manyan bindigogin harbo jiragen sama da sauran kayakin fada. Kakakin rundunar, Kanar Muhammad Dole, ya ce farmakin mai take Operation Sharan Fage, dakarun na MNJTF daga runduna ta uku da ke ɓangaren Monguno a Najeriya da kuma runduna ta huɗu da ke Difa a Nijar su ne suka kaddamar da shi. A Kanar Dole ya ce 'yan ta'addan na Boko Haram da farko sun nuna turjiya, amma biyo bayan barin wuta ba kakkautawa, dole ala tilas ba girma ba arziki suka saduda. Babban kwamandan rundunar kawancen ƙasashen tafkin Chadin, Major General Abdul Khalifa Ibrahim, ya min karin bayani.
Yanzu ma da nake ma magana, muna nan muna filin daga, muna operation sharan fage, kuma Allah na ba mu nasara sosai. Wannan operation ne na wannan runduna, ko da yake mun haɗa kai da Operation Haɗin Kai wanda ke da headquarter a Maiduguri, kuma gaskiya da mu da sojojin Niger, wato sojojin Najeriya da sojojin Niger, kuma abin ya yi kyau sosai. Wurare kamar su Aregi, su Gashiga, su Kamaguna. Kamaguna ma mun ga kamar suna da workshop a wurin inda suke gyara motoci da sauransu. Duk mun je mun ragargaza wannan wurin, mun je a Saga da wasu wurare duk. Kuma mun kammala operation din, to za mu bayyana duk abin da muka yi a kai. Amma alhamdulillah, ko da yake mun dan samu wasu 'yan koma baya, ka san sha'anin yaƙi.
Dakarun na tafkin Chadi kazalika sun kuma tafke mayaƙan na Boko Haram guda 15 a raye. Ko da yake a nasu ɓangaren sojojin sun yi hasarar dakarunsu guda shida daga ɓangaren Najeriya da Nijar. To ko mai masana tsaro za su ce akan haka? Major Muhammad Bashir Sha'ibu Galma mai ritaya mai bin diddigin al'amuran tsaro ne a Najeriya.
Yaƙi dai dama fada irin wannan kowane lokaci akwai wanda wani gefe zai ci nasara, akwai kuma wani lokaci da za a samu akasin haka. Abu da ake ta kira dama a yi haɗin kai kuma da bayanai na asiri, to za ga ana samun galaba irin wannan. Wannan babban nasara ne, abin murna ne. So abin da za mu ce a nan wurin shine su ci gaba da haɗin kai irin wannan tsakanin ƙasa da ƙasa.
Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Yusuf da kashi na biyu na labaran duniya.
Wata tawagar musulmai 'yan kabilar Rohingya su 120 sun sauka daga wani jirgin ruwa da ya kwashe kwanaki a kan hanya daga lardin Aceh da ke arewacin ƙasar Indonesia, kuma wani jirgin ruwa ya ja shi zuwa bakin gaba. An ba da rahoton cewa kwale-kwalen yana yoyo ne kuma ya lalace. Yunkurin ceto fasinjoji da ke ɗauke da mata da ƙananan yara ya fara ne nan da nan bayan da gwamnatin Indonesia ta faɗa a ranar Laraba cewar za ta ba da damar soka domin yanayin jirgin ya yi tsanani sosai. Masunta na yankin ne suka fara ganin jirgin a ranar Lahadi a gabar tekun Biroy. Fiye da musulman Rohingya 700,000 ne suka tsere daga ƙasar Myanmar mai mabiya addini na Buda Tun daga shekara ta 2017, lokacin da sojojin Myanmar suka kaddamar da aikin share fage a matsayin martani ga hare-hare da wata ƙungiyar 'yan tawaye ke kaiwa. Wani bam ya tashi a kudu maso yammacin Pakistan da yammacin jiya Alhamis, inda ya kashe akalla mutane huɗu tare da jikkata wasu 15. 'Yan sanda sun ce an dasa na'urar ne a cikin wata mota da aka ajiye a bakin wata jami'a a tsakiyar garin Quetta, babban birnin lardin Balochistan. Bam ɗin ya tashi bayan da na'urar da ta cika wa'adin da aka saka mata. A wata sanarwa da aka raba wa manema labarai, ma'aikatar lafiya ta lardin ta tabbatar da asarar rayuka, babu wanda ya ɗauki alhakin kai harin kai tsaye. Balochistan ta fuskanci har-haren 'yan bindiga kan jami'an tsaro na Pakistan da kuma fararen hula.
To a gaida Yusuf da ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya. A yayin da rahotanni ke nuna cewa sojoji na samun galaba kan 'yan bindiga a yankin tafkin Chadi, a jihar Neja na yankin tsakiyar Najeriya kuwa, wata ƙungiyar matasa da ta haɗa wani babban taro game da matsalar tsaro ta yi zargin cewa 'yan bindiga na iko da wasu garuruwa kimanin 300 a jihar, musamman ma a yankin Shiroro. Daga Minna ga Mustapha Nasir Batsari da cikakken rahoton.
Malam Jibrin Abdullahi Alawa shine shugaban wannan ƙungiya ta matasan da ta shirya wannan taro, ya ce a yanzu haka akwai garuruwa sama da 300 da ke hannun 'yan bindiga a yankin na Shiroro.
Duka ƙauyukan da ke wannan yanki yanzu nan duka suna hannun wayannan 'yan ta'adda ne. Gaskiya garruka za su kai misalin 300 haka.
Duka hannun 'yan bindiga.
Duka wannan hannun 'yan bindiga, saboda 'yan bindiga suke in sun yadda ka je gona ka je, in sun yadda ka je ka ciro hatsi ka ciro, in sun yadda ka tsaya unguwa ka tsaya, in kuma ba su yadda ba duk yanda suka yi haka ake.
Masanin tsaro a Najeriya, Dr. Yahuza Ahmad Getso, da ya dogon jawabi a taron da ya gudana a garin Gwada, ya yi bayanin yadda za a samu nasarar shawo kan wannan matsala ta informa.
Babban abin da gwamnati za ta yi don magance wannan matsala shine, tunda yake akwai waɗannan mutane da ake cewa informers waɗanda aka kama suke hannu, sun daɗe waɗansu su suna gidan yari suna jiran shari'a. To da ɓangaren shari'a da ɓangaren jami'an tsaro da kuma ita kanta gwamnati su yi hoɓɓasa a fito da mutum shida a jihar Neja ko kuma mutum 40, a yanke musu hukuncin da ya dace daidai da abin da dokar ƙasa ta tanaji, kuma a yi shi a bainar jama'a, kuma a bawa 'yan jaridu dama su tallata. Wannan shine zai sanya wanda yake yi ya bari.
Manya-manyan jami'an gwamnatin jihar Niger dai ba su samu damar halartar wannan taro ba, amma dagatai da masu unguwanni da ma ƙungiyoyin mata na yankin Shiroron sun halarci taron.
Sunana Shehu Aliyu, ni ne dakacin cikin garin Gurmana, kaman Gurmana, kaman Basa, kaman Alawa, Manta, kusan dai duk hayin nan sarakunan su ba sa tare da suna ina, suna gudun hijira, yawanci kuma suna Mina.
Sunana Comrade Naomi Doda Lagado. Mata ma suna cikin informer, ba karya ba ne. Kaga wasu yunwa kan sa su yi sata, wasu kuma yunwa kan sa su yi karuwanci, wasu kuma rashin ilimin addini ne.
Yankin na Shiroro dai na da babbar madatsar ruwa da ke da ɗaya daga cikin tashoshin samar da hasken wutar lantarki a Najeriya. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida Mustapha, idan an bi mu zuwa shirin hantsi za a ji yadda wasu manoma ke korafin cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙwace wasu gonakinsu don gina wani layin dogo ba tare da biyan su cikakkiyar diya ba.
Kaga waccan da yaron can yake faskare?
Eh.
Gona ta ce.
Na'am.
Da gona ƙanni na, idan aka kwashe mana wannan gonakin, da gona ɗaya ba mu da ita.
Kwata-kwata?
Wallahi tallahi a ganin kungurin za mu ta kuɗe ba mu da ita. Kuma ka zo an saya 150,000 ko 300,000.
Kawai dai in suka zo kamar masu awan shi wannan waye something Victor, idan ya zo in kana gonarka shikenan, in baka gonarka kawai wucewa zai yi, ba su lissafa da ita ba. Abin da aka yi mana mu a nan kenan gaskiya. Kuma ba wai ce aka yi mita kaza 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 ba.
Kawai dai a dai ɗau hotonka a gonarka shikenan, kawai sai a wuce. Idan wani ma daga baya ya zo ga gonar shi can, gaskiya shi dai ba zai dawo ba. Yanzu kana da 'yar gonarka ita kenan, an zo an baka 50,000 a kai, kuma shi kenan ka daina aikata ta kenan, kwata-kwata an raba ka da ita.
Shi kuwa wannan magidancin cewa yake.
Sunana Muhammadu Tasiu ya kun Madobi, naira 150,000 aka bani. Darajar wuri na wallahi tallahi zai kai miliyan 1 wallahi tallahi. A kowane zan kira ma sama da mutum 10, Qur'ani izu ta an keta musu gonarsu naira 1 ba su ba. An magana an ce sai kai inshora, muka ce to ai mu ba wace inshora ba. Sai ka yi inshora an baka takarda wuri ba naka ba ne, na gwamnati ne. Mu kuma na waye? Mu ba na gwamnatin ba ne? To mu na gwamnati ne, gwamnati ta ɓaci gurin mu, bata kai mu gurin za mu wani abu ba.
To sai dai gwamnatin tarayyar ta ce ta fa biya diya. A dai bi mu zuwa shirinmu na hantsi don jin cikakken bayani. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Kwaskwarimar kundin tsarin mulki da rigingimin cikin jam'iyyar APC da kuma maganar ɗaura auren ɗaga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Malam Muhammadu Yusuf Buhari. Sai rikicin rungumannin mu faɗi cikin kasafin kuɗin tarayyar Najeriya da kuma kwaskwarima ta kundin dokar zaɓe a Najeriya na cikin batutuwan da manuniya za ta yi waiwayen su a wannan mako.
Wannan mutane guda 36 gwamnoni da ake da su, duk su suka kashe mutum miliyan 200 a Najeriya. Wallahi yau in a ce za a yakace waɗannan abubuwan da ka hannu wannan gwamnonin, Najeriya sai ta ci gaba.
Wallahi ina rantsuwar Ubangijin Kaba, waɗanda al'ummar da annan duk inda sun kai alƙibla jihar Zamfara wallahi da ƙwarai wallahi.
Ba wanda ya ce da ni akwai alkawari a ƙasa cewa za a yi tafiya ne na karɓa-karɓa na shugaban Najeriya, ni ban ba su bai da ni ba.
Najeriya ta haɗu da wanda baka sama ne ma za su zo ba, wanda kana ganin kamar da ba sa shiri da shugaban kasa, duk kowa ya zo.
Don me za mu ciyo bashi kan financing budget bancin kashi 33 ne kawai manyan ayyuka?
Mu kuma muka yi ma harkar zaɓe kwaskwarima a cikin kundin tsarin mulki domin mu maida ma talaka haƙƙin shi wanda gwamnoni suka anshe.
Waɗannan fa kaɗan muka yi saisayen somin taɓin taɓo muku a cikin wannan shiri na waiwaye a cikin shirin namu na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin mu da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Manuniya. Shiri na 45 cikin jerin gwanan shirye manuniya, amma kuma shiri na huɗu cikin shiri na waiwaye da muke a tafiya, kuma wanda shine na ƙarshe. Kuma idan akwai wani abu da 'yan Najeriya suka dinga murna da ɗoki ganin an ɗaɗɗauko shi amma kuma suka ji gum har shekarar na shirin ƙarewa, shine maganar kwaskwarimar kwashe wasu sassa na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya da kuma gina wasu. Wanda a wancan lokacin kwaskwarima ne aka ji kungiyoyi daban-daban da sauran 'yan siyasa na kai bayani na irin sassan da suke gani ya kamata a sassaƙe su. Kwamarat Ibrahim Waiya shugaba ne na haɗakar ƙungiyoyin farar hula a jihar Kano da ya kai nashi bayani gaban wancan zaure da ya ji ra'ayoyin 'yan ƙasa a wannan shekara da muke shirin fita.
Shi kansa wato yadda tsarin ma karamar hukumar yake, a sa shi a cikin kundin tsarin mulki, ya zama su ma suna da kayyadadden lokaci na saukar su shekara 4 kamar gwamna, kamar shugaban kasa, sannan kuma hukumomi na zaɓe na jihohi a ruguje su.
Amma ba ku tunanin fargabar da wasu ke cewa ƙananan hukumomin nan a haka ma ana ganin kamar ana almubazzaranci banta a ba su dama?
Akwai wanda suka kashe Najeriya, wannan mutane guda 36 gwamnoni da ake da su, duk su suka kashe mutum miliyan 200 a Najeriya. Wallahi yau in a ce za a yakace waɗannan abubuwan da ka hannu wannan gwamnonin, Najeriya sai ta ci gaba.
Wadda ke dai dama tun ranar da aka karkare wancan zama, ɗaya daga cikin masu fashin baki akan al'amuran da kan kai komo a Najeriya, Dabta Yahuza Ahmad Getso, ya gaya wa duniya cewa akwai matsala ma a manufar kwaskwarimar kundin tsarin mulkin baki ɗaya.
Ita wannan kwaskwarima.
Wani abu ne da ake cewa motsi ya fi laɓewa, amma a zahirin gaskiya, ga wanda ya san me ake nufi da gyaran kwaskwarima na dokoki, irin halin da kuida da kuma wato rashin kishi da nuna halin ko in kula, za mu iya cewa wannan dai an yi abin nan ne da ake cewa wato an tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Amma a zahirin gaskiya, ayar ma da aka tashi ko ita babu, jefa tsakuwar kawai aka yi a baki aka fasa saboda kawai a ce an tauna ta.
Sallamar sakin sirdin sabule jiki daga jam'iyyar PDP zuwa APC da gwamna Muhammad Bello Matawallen jihar Zamfarawa tana cikin batutuwan da a wannan shekara suka ja layi a harkar siyasa, musamman dai a jihar ta Zamfarawa. Idan mai sauraro bai manta ba, shirin Manuniya ya halarci wani taro na gaggan jam'iyyar APC a wancan lokaci ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Zamfarawa, Gwamna Abdulaziz Yarin jihar Zamfarawa, da a wancan lokaci ya gaya mahalarta taron cewa akwai wasu batutuwan dubawa.
Wallahi ina rantsuwa da Ubangijin Kaba, waɗanda al'ummar da annan duk inda sun kai alƙibla jihar Zamfara wallahi da. Kwarai wallahi. Saboda haka ina son gode ma Allah da wannan ni'imar. Ba tilasta ma Allah kuka yi yayi ku haka ba. Allah ne da son sa yayi ku haka, kuma jama'a suka yarda cewa su bi ku.
Taron tattara dukkanin attajirai da 'yan siyasa da dukkanin wasu masu arziki a jihar Kanawan Daban da aka yi lokacin bikin ɗaga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na cikin batutuwan da Manuniya ta ruwaito cikin wannan shekara da muke shirin fita, da a wancan lokaci ne ma aka ji tsohon gwamnan jihar Imo kuma ɗan masarjan tare Najeriya, Sanata Rochas Owelle Okorocha, da ya halarci wancan taro na gaya wa duniya cewa.
Najeriya ta hadu da wanda baka sama ne ma za su zo ba, wanda kana ganin kamar da ba sa shiri da shugaban kasa, duk kowa ya zo. Wato zuwan yawancin mutane daga PDP, different parties man da kaga kowa ya zo ranar, ya nuna cewa fadar siyasa daban ce, kuma tafiya a ayyuka kasa daban ce.
Kamar wannan taro ya nuna alamar cewa ku 'yan siyasa, idan kuka ga dama, za ku iya haɗa kan 'yan Najeriya kenan a kalli alƙibla guda ɗaya?
Eh, gaskiya mana. Ai dama mu muka kawo da ita damuwa, muka sa damuwa ake ciki a ƙasar nan. Ya siyasa ne fa damuwan nan, ba kowa ba.
Karta kabiyar karta layin karba-karba da kakarin kada juna akan ra'ayin ganin an hankaɗa mulkin shugabancin Najeriya wani ɓangare na cikin batutuwan da Manuniya ta nuna a wannan shekara da muke shirin fita. Kuma duk da irin damban dambaro da ake akan maganar karba-karban, tsohon gwamnan jihar Nasarawa kuma jigon jam'iyyar APC da ɗan masarjan tare Najeriya ne yanzu, Sanata Abdullahi Adamu, ya ce maganar karba-karba ba a halicce ta cikin jam'iyyar APC ba.
Ba wanda ya ce da ni akwai alkawari a ƙasa cewa za a yi tafiya ne na karɓa-karɓa na shugaban Najeriya. Ni ban masu mai da ni ba.
Babu a APC?
Shi ne ce ai magana APC muke ba? Akwai tsarin mulkin Najeriya. To dan me da zo yau a faɗi wani abu daban wani ba cikin tsarin mulkin nan? Ina ka ƙirƙiro wannan? Wannan magana ba ta ma cikin ajandan mu.
To baka ganin adalci ne a ce wane karɓa yau, gobe wancan ya karɓa, jibi wancan ya karɓa?
Adalci wa ce ba adalci ba ne ba. Ba ka zuwa kai ka waye gari da sabu kaza. A yi maka yana ke so dan sunan adalci. Ni kuma lauya ne, na san me constitution. Wannan magana baya cikin tsarin mulkin Najeriya. A daina magana ma sam sam sam.
Yanzu wasu shiyoyi na ganin ba a musu adalci ba, suna son a raba Najeriya domin an ƙi ba su shugabanci.
Wannan kuma wannan magana ne daban, bori kenan. Sun hau na kada. To ai kowa dai sai ba kada ba, kowa na iya hawan na kada.
Ƙoƙarin girke girkin kasafin kuɗi a kan lokaci kafin shekara ta ƙare yana cikin mutuwan da wannan masa ta tarayyar Najeriya ke ƙoƙarin ganin ta riƙe amanar da ta yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari alƙawari. Sai dai duk da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai kasafin kuɗin shekarar da muke shirin shiga, wasu daga cikin Masar irin su Sanata Ibrahim Abdullahi Dan Baba na ganin an baro shiri tun rani saboda irin katon bashin da ake shirin murgina wa ƙasan da ya ce ba a ma ɗora bashin akan tsari ba.
Shugaban ƙasa ya ce za a ciwo bashi. To ni abin da ya dame ni, kashi 33 shine zai je wajen manyan ayyuka, kashi 67 zai je wajen kawai ayyukan yau da kullum da biya albashi. To abin da an magana nan, don me za mu ciwo bashi kan financing budget na kashi 37 cikin 100, bancin kashi 33 ne kawai manyan ayyuka? Ke ga kenan za mu ciwo bashi na mu gudanar da ayyukan yau da kullum. To gaskiya wannan bai kamata ba.
Maganar kwaskwarimar kundin dokokin zaɓen tarayyar Najeriya ma na cikin batutuwan da suka dinga kai komo a cikin wannan shekara da muke shirin fita. Sai dai a ƙarshe majalisun tarayyar Najeriya sun samu daidaito a kan da aka samu saɓani a baya, in ji Sanata Kabir Ibrahim Gaya na jihar Kanawa.
An samu daidaituwa mai kyau ƙwarai da gaske na tabbatar cewa abin da 'yan Najeriya suke so a yi zaɓe da amfani da na'ura, mun tattauna da wannan, mun yadda.
Mun kuma ilo tattauna akan idan mutum ya yi laifi babba, akwai doka da za ta kama shi ko ɗaurin shekara ko kuma ya biya kuɗi miliyan 10. Duk inda za a bi ta hanyar magudi mun tattoshe. Nan ka duba, mutane sun matsa a Najeriya, suna son a yi zaɓe ta hanyar na'ura. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai wannan doka, kuma na tabbatar idan Buhari ya sanu a wannan abin da yake so ya bar tarihi na gari, zai tabbatar tarihi na gari ya bari insha Allah.
To bari mu rufe waiwaye adon tafiya na shirin Manuniya na ƙarshe a wannan shekara da batun da ya jawo hankalin ƙasa a kan daidaiton da aka dinga nema tsakanin gwamnonin jam'iyyar APC da 'yan masarjan tarayyar Najeriya game da kwaskwarimar dokokin zaɓen da aka ce an karta layi. Sanata Ahmad Babba Kaita na jihar Katsina ya gaya wa duniya irin abubuwan da suka faru.
Ita fada shugaban ƙasa ta shirya yadda za a shirya gwamnoni ne da sanatoci domin su zauna a samu daidaito kan maganar zaɓen 18. Kowa ya sani cewa gwamnoni sun je sun yi abun kunya, yawancinsu sun anshe demokaradiyya, sun ɗauka su ne demokaradiyya, kowa bai san abin da yake ba. Wannan ya sa mu kuma muka yi ma harkar zaɓe kwaskwarima a cikin kundin tsarin mulki domin mu maida ma talaka haƙƙin shi wanda gwamnoni suka anshe.
To duka duka kuma iyaka nunin manuniya na waiwayen da za ta iya waigawa a cikin wannan shekara kenan. A madadin dukkanin abokan aikin da kan tallafa wajen kawo wannan shiri, musamman dai maman manuniya Madina Dauda da Mahmud Ibrahim Kwarin jihar Kanawa da Shamsiya Ibrahim Hamza, sai Muhammad Nasir na jihar Sokoto da Mustapha Nasiru Batsari da Nasiru Adamu El-Hikaya a babban birnin tarayya Abuja, sai Haruna Dauda Biu a jihar Bare Barin Borno da dukkanin sauran abokan aikin da kan tallafa wajen tabbatar da wannan shiri ya zo muku. Ni Isa Lawal Ikara ke cewa sai Allah ya sake sada mu a sabuwar shekara a cikin wani sabon shirin na Manuniya.
To a gaishe ka, yanzu kuma ga nasihar Juma'a.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sunana Ibrahim Abubakar Adam Alfullati, shugaban ƙungiyar Shamsul Islam Organization kuma babban limamin masallacin Juma'a na Ibn Qayyim al-Jawziyya wanda yake zaune a mararraban Gurku a unguwar Albarka. A yan uwa musulmi, nasiha da nake son in mana ita ce game da matsalar da wannan ƙasa take ciki. Yan uwa, babban abin da ake buƙata shine a matsa da addu'a, kamar yadda mai martaba sarkin musulmi ya ba da umarni a riƙa yin alkanut. To lallai limamai a masallatan Juma'a da masallatai na kamsu salawat su ci gaba da wannan alkanutun da ake, insha Allah ta'ala za a ga tasirin ta da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ka yawaita zargin wani ko waɗansu, kana cewa wani ne dalili ko wani ne dalili. A kai ɗin nan, kai kanka kai ne dalili, kana daga cikin dalilai na faruwar waɗannan abubuwa. Saboda haka akwai buƙatar gyaran hali a gare mu gabaki ɗayanmu, sannan kuma akwai buƙatar mu dage da addu'a, mu mai da al'amari ga Allah, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkanmu da muke da laifi cikin wannan al'amari, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubanmu, ya yafe mana, sannan kuma ya dawo da mu bisa ga turba madaidaiciya, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane halin da suke ciki sai sun canja ma kansu halin da suka samu kansu a ciki na saba ma Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da fatan an amfana da wannan, muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai an manfa a taƙaice.
Wani taro a Mali da aka ɗora wa alhakin ba da shawarwari na jadawalin gudanar da zaɓuka a ƙasar ya nuna cewar akwai buƙatar ɗage zaɓe tun bayan juyin mulki da soji suka yi a ranar Alhamis tare.
Masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 7 kenan agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin. Kafin mu yi sallama da ku, ga saƙon taya murna ga iyalan marigayi Alhaji Lawal Mai Adashi Tudun Wada Zaria, wanda za a ɗaura auren ɗansa Rufa'i Lawal Mai Adashi da amaryarsa Rahmat Musa Muhammad a gobe Asabar ɗin nan da misalin ƙarfe 1:30.
Na yamma. Allah ya bada zaman lafiya da albarkar aure, amin. Haka kuma muna miƙa saƙon taya murna ga Alhaji Hamisu Muhammad Dariya, wanda za a naɗa a matsayin wazirin Sakwa yau Juma'a a fadar mai martaba Sarkin Katagum da ke Azare, jihar Bauchin Najeriya. Da fatan Allah ya taya riko, amin. Yanzu a madadin Yusuf Aliyu Harande da ya taya ni gabatar da shirin, da Jumbe Hamza da ya haɗa, sai kuma injiniya mu na yanzu Nelson, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fatan alheri.